Cikin shekara 2 Tinubu ya karɓo bashi fiye da shugabannin Najeriya uku. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party (LP) a zaɓen 2023, Peter Obi, ya ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya komar da dimokuraɗiyya baya, inda ya bayyana cewa tsarin mulkin ya samu koma baya tun lokacin da ya hau mulki shekara 2 da suka wuce. Obi ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fito ranar Alhamis mai taken "Democracy in Decline: Reflecting on 2 Years of Tinubu's Governance." Tsohon gwamnan jihar Anambra ya ce bayan nazari mai zurfi a kan shekaru 2 na mulkin Tinubu, ya daina yawo ƙasashe waje ya mayar da hankali kan ziyartar jihohin Najeriya guda 36 a cikin sauran shekaru 2 na mulkinsa. Dangane da barbarewar dimokuraɗiyya, Obi ya gargaɗi Tinubu da ya yi koyi da marigayi Shugaba Umar Yar'adua, wanda ya amince da cewa zaɓe da ya kawo mai mulki ba shi da inganci. Ya kuma nuna cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya